Wannan shine dalilin da ya sanya Hajiya Rukayya ke yin fitsari a kwance da kashi ba tare da an samu wanda zai taimaka ya wanke mata ba. Akwai wata mata mai suna Hajiya Rukayya, mace wadda kowa ke girmamawa a cikin gari, amma babu wanda ya san irin mugun kishin da ke cikin zuciyarta a ɓoye. Ita ba ta ganin kowace mace a matsayin suruka, a ganinta kowace matar da ɗanta ya aura barazana ce a gare ta, domin kuwa tana ganin za ta iya raba ta da ɗanta. Ɗanta Sadiq shi ne numfashinta, sannan kuma ta raine shi da wasu kalmomin da suka zame masa sarƙaƙiya a zuciyarsa. Tana cewa, ni ce mahaifiyarka, duk macen da ka aura ba za ta taɓa zama fiye da ni ba, ya zama wajibi ka san da wannan. Tun daga wannan lokaci ne dai rayuwar Sadiq ta fara filin yaƙi tsakanin ɗa da mahaifiya. Sakamakon duk auren da ya tana sanya ido a mu'amalar su ta yau da kullum, kasancewa gidan da suke zaune tare ne. Auren farko da Sadiq ya yi, ya auri wata yarinya ne mai suna Amina. Amina mace ce mai tsoron Allah, ladabi da biyayya da kuma kunya, ga kuma tawalu a tattare da ita. Ta shiga gidan aurenta tana ɗauke da niyyar faranta ran uwar miji. Sakamakon ta kasance tana yi mata wanki da wanke-wanke da kuma sharar gida, kasancewa sun kasance a gida ɗaya suke a zaune. Amma Hajiya Rukayya ta ɗauki ladabin Amina a matsayin ladabin kura, domin kuwa tana ganin raini ne ma a cikin tsagwaronsa. Sannan kuma kyawun Amina kyawu ne wanda yake da alaƙa da surkulle ko kuma tsafi, ba wai kyawu ne na gaskiya ba. Nutsuwarta a matsayin makirci ne, ba wai ainihin nutsuwa ba ce ba, tana lallaɓawa domin ta mallake mata ɗa, domin ta hana ta cin moriyar ɗan da ta haifa. Ana nan ana nan, Hajiya Rukayya sai ta fara yi wa wannan yarinya sharri a hankali. Domin kuwa wata rana Sadiq ya dawo daga wajen aiki, kawai sai Hajiya Rukayya ta fashe da kuka a gaban ɗan nata, take cewa Amina tana gallaza mata a cikin wannan gida. Sakamakon Amina ba ta iya yin shara ko wanke-wanke, duk wani wahalar aikin gida Hajiya ce ke yi. Wata rana kuma ta ɗaura mata laifin abubuwan da ma bata aikata ba. Takan cewa Amina ba ta gaishe da safe, alhalin kuma tana gaishe ta ɗin. Hajiya bata tsaya iya nan ba, ta riƙa kwana tana roƙon Allah da hawaye cikin dare. Tana addu'a, Allah ka sa wannan yarinyar kada ta zama min masifa da bala'i a wannan gida, domin kuwa wannan yarinyar ganin ta ma ya ishe ni. Wata rana Sadiq ya je wajen aiki, ya dawo da daddare, ya tura ɗan ƙullin leda guda biyu, ɗaya babba ɗaya matsakaici. Ashe wannan ƙullin ledar guda ɗaya tsire ne a ciki wanda ya siya wa Hajiya, ɗaya kuma kifi ne a ciki da kuma rogo wanda ya so shi da matarsa. Miƙa Hajiya ƙullin wannan tsire yake da wuya. Bayan Sadiq ya tashi ya dawo cikin ɗakinsa da shi da matarsa, kawai Hajiya sai ta leƙo firgit take cewa, Amina, wallahi ba za ki taɓa raba ni da ɗana ba, domin kuwa ni na sha wahalarsa. Ya je ya yi siyayya ya kawo min abu ɗan kaɗan, ke kuma ya turo miki tili guda a cikin leda. Don haka ƙarya ki ta sha ƙarya, ba ki saki ƙwace min ɗana ba. Sadiq yake ce mata, Hajiya ki yi haƙuri, ba wani abu ne na so mata ba, rogo ne, sakamakon ta ce min tana sha'awarsa shi yasa na so mata, ke kuma ai tsire aka so miki. Hajiya ta ci gaba da shirya tarko kala-kala domin ganin ta hankaɗa Amina ciki. Wata rana kuwa ta sa aka kama Amina da ƙaryar cewa ta zagi uwar miji. Ta kawo maƙota suka zama shaida akan cewa wai a gabansu aka zage ta. Nan kuwa Sadiq idan sai makance ba tare da ya yi wani binciken da ya kamata ba. Sakamakon kishin mahaifiya da yake a ransa, ya yanke wani ɗanyen hukunci cikin fushi, ya ce wa Amina ya sake ta saki ɗaya ta tashi ta bar masa gida. Amina ta durƙusa tana ba shi haƙuri, ta ce don Allah ya haƙuri, amma cikin fushi ya ƙara cewa ya ƙara mata wani saki ɗayan, wato saki biyu kenan. A yunƙurin da Amina ta ƙara yi na wajen ƙara ba shi wani haƙurin, ai kuwa sai Sadiq ya ce ya yi mata saki na uku. Kun ga aure ya riga ya lalace gabaki ɗaya kenan. Nan take Amina ta faɗi ƙasa ta suma, aka ɗauke ta kamar gawa. Ranar kenan ta kasance ranar da aka kora ta gida. Yayin da Hajiya Rukayya ta kalli hawayenta tana cewa a zuciyarta, alhamdulillah, na yi nasara, na kori 'yar banza wadda ke shirin raba ni da ɗana.
Bayan tsawon lokaci Amina ta bar gida, gida ya dawo daga Hajiya sai ɗanta. Suna ta yin zaman su aka daɗi babu daɗi. Sakamakon mutumin da ya riga ya aure ba zai ƙara zama a haka ba. Sadiq ya ƙara yin nazarin auren wata mata domin maye gurbin tsohuwar matarsa. Wato ma'ana Sadiq ya fara neman aure na biyu. A daidai wannan lokaci ne ya samu wata yarinya mai hankali mai suna Zainabu. Zainabu Abu ta kasance mace ce kyakkyawa sannan kuma mai ladabi da biyayya. Haka Sadiq ya dinga zuwa wajen ta zance har Allah ya sa suka daidaita. Bayan kimanin shekara 2 Sadiq ya auri Zainabu Abu. Mace mai juriya da haƙuri, ta rantse da kanta cewa za ta jure komai domin aurenta ya tsaya da daƙau a cikin wannan gida. Sakamakon an ƙyanƙyasa mata labarin halayyar uwar miji. Amma Hajiya Ruƙayya farkon zuwan Zainabu sai ta yi kamar ta ɗan saurara daga wancan baƙin kishin da take yi wa matan 'ya'yanta. Hakanan suka dinga zama a wannan gida tare da Hajiya da Zainab. Zainab tana yin ƙoƙarinta wajen yin biyayya da kuma ladabi ga Hajiya. Ana nan ana nan wasu 'yan watanni kaɗan sai Zainab Abu ta samu juna biyu. Sai kuma kishi ya ɓarke tsakanin Hajiya da kuma Zainabu. Tun daga lokacin da ta fahimci cewa Zainab ta samu ciki, ta fara cewa cikin nan fa ba na Sadiq ba ne ba. Sannan kuma tana zargi ma ai Zainab fita take yawo ba tare da umarnin mijinta ba. Sannan wasu lokutan ma takan ƙara cewa ai wannan yarinyar Zainabu ta yi tsafi ta mallake mata ɗanta, domin ko yanzu baya jin maganar ta sai maganar Zainabu Abu. Zainabu tana shirin ƙwace ɗanta ga baki ɗaya, in ji Hajiya. Tsabar tsananin kishi da baƙin cikin da ke cikin ruhin Hajiya, wata rana ta yi wa Zainabu Abu wani irin sharri har ta kai ga Sadiq ya ɗauki hannu ya dake ta. Aka hana ta abinci, aka hana ta kwanciya lafiya. Wata rana kuwa Zainabu saboda tsabar baƙin ciki da takaici ta fito daga cikin banɗaki, kawai sai ta ga Hajiya ta zabga mata wata irin harara. Nan kuwa hankalinta ya tashi, Zainabu ta faɗi a ƙasa. Ai kuwa juna biyu nan take ya zube. Amma duk da haka Hajiya Ruƙayya bata haƙura ba, take cewa Allah ya tsare, ashe cikin ma kawo min shi aka cikin gida, ba ma cikin ɗana ba ne ba. Wannan kalamai na Hajiya suka sa Sadiq cikin ruɗani, ya fara tunanin cewa ma ashe Zainab ta ci amanarsa. Nan kuwa ita ma Zainabu aka ba takardar saki uku nan take ba tare da wani jira ba. Zainabu ta haɗa ina ta ina ta koma gidan iyayenta cikin yanayi na baƙin ciki da kuma jimami. Bayan wasu 'yan lokuta dai Sadiq ya kasance shi kaɗai da mahaifiyarsa a wannan gida. Rana zafi inuwa ƙuna. Ya ƙara yin nazarin neman aure a karo na uku, ya canja unguwa, ya canja dukkanin abokan da suke raka shi neman aure, sannan ya canza tsarin tufafin da yake sawa a baya. Domin ko sunansa ya riga ya yi ƙauri da shi da mahaifiyarsa wajen gallazawa matan da ake aura a cikin wannan gida. A karo na uku shine ya samu auren wata baiwa Allah mai suna Maryama. Maryama ba mace ce mai reni ba, sannan kuma ta fahimci irin hatsarin da ke gabanta, don kuwa an ƙinƙisa mata labarin uwar miji wacce za ta zauna da ita tare a wannan gida. Amma duk da haka Maryama soyayya ta rufe mata idanu, ta tsaya tsayin daka, ta ce daram sai ta yi auren nan kuma za ta zauna ba tare ta fita daga wannan gida ba. Hajiya Ruƙayya ta ɗauki hakan a matsayin wani sabon tawayen doka wanda yake a cikin gidanta. Domin kuwa duk umarnin da Hajiya ta bawa Maryama, Maryama ba ta bi, domin kuwa ita idanta a ƙyanƙyashe yake, idan kuwa an ba ta labarin halayyar Hajiya, an faɗa mata in kika yi lakwa-lakwa za ki ga lakwa-lakwa, domin kuwa ke ce za ki sha baƙar wahala da azaba a wannan gida. Ana nan ana nan ita ma dai Maryama sai Hajiya ta sako ta a gaba, ta haɗa kai da maƙota ta yi mata sharri, ta ƙirƙiri wani mugun zargi mai muni, take cewa Maryama tana shirin kashe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ta yi wa Sadiq muni a zuciyarsa, yanda yake ji a ransa a ce yau ya auro mata tana ƙoƙarin kashe mahaifiyarsa, ai ko wannan zama ba zai yiwu ba. A cikin dare ɗaya aka gabza rigima tsakanin Maryam da Hajiya Ruƙayya. Da yake Hajiya Ruƙayya mace gaggausa mai ƙaƙƙarfan jiki, ta yakice Maryam a ƙasa ta ji rauni. Jini ya ɓata tsakar gidan nasu sosai. Bayan gari ya waye, da yake a ranar Sadiq bai kwana a gida ba, da ya zo aka ba shi labarin abin da ya faru. Nan take Hajiya ta ƙara ba wa Sadiq umarnin cewa ya zama wajibi ya saki wannan yarinya, ko dai ya zaɓe ta ko ya zaɓi matarsa, domin ko ita ba za ta zauna da wannan yarinya mara tarbiyya da ladabi ba.
Don duk matansa na farko sun fi ta ɗa'a, in ji Hajiya take bayyana haka. Don kuwa Sadiq ba tare da ransa ya so ba, sai dan dai kawai ya bi umarnin mahaifiya, ya ɗauki takarda ya rubutawa Maryam saki uku, ita ma aka rabu da ita. Bayan rabuwar Maryama da Sadiq, ashe ta fitar juna biyu, ƙarshe ta haifi 'ya'ya guda uku, ɗaya namiji guda biyu mata. Shekaru na ja, yanayin rayuwa na ƙara sauyawa. Sadiq ya tsufa ba tare da aure ba, babu yara a kusa da shi, ba farin ciki. Kullum yana jin muryoyin matan da ya zalunta a baya suna kuka a zuciyarsa. Wani zubin in ya kwanta bacci ma sai kasa yin kyakkyawan bacci saboda tsabar mafarke-mafarke mugaye da yake yi da irin azabtar da 'ya'yan mutane da ya a baya suke masa hailatin a cikin mafarkinsa. Hajiya Rukayya kuwa ta tsufa, ga jiki ya riga ya girma sosai, tana kwanciya a kan gado babu ingantacciyar lafiya. Wata rana da daddare ciwo ya dame ta har ta yi bayan gida da fitsari, kuma aka rasa mai wanke mata. Sakamakon Sadiq ya gaji da halin da take a ciki, kuma shi ma bai da ingantacciyar lafiya a wannan lokaci. ‘Ya'yan Zainabu sun girma amma suna kiran wata mace da suna kaka, ba Hajiya Rukayya ba. Sakamakon ba san ta ba, ba san daɗin zama da ita ba. Sai dangin mahaifiyarsu suka riga suka sani. Rana zafi inuwa ƙuna. Wata rana Hajiya ita kaɗai ta yi ihu take cewa, wayyo ni kaina, na mutu na lalace, na cuci kaina. Yanzu gashi ina cikin najasa, ban da ƙarfi, ban da ingantacciyar lafiya, babu mai taimaka min. Saboda tsananin kishi ya cinye ni kafin mutuwa. Hajiya ta mutu ita kaɗai a cikin ɗaki, babu sirika, babu jikoki, yayin da ɗanta ma bai san ta mutu ba sai bayan kwana 3, saboda ya bar gidan baya kwana. Wannan shine ƙarshen labarinmu mai suna Kishin Uwar Miji. Mun gode da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.